Bismillahir Rahmanir Rahim. Naina kashi na 18. Ya ɗago yana kallonta da jajayen idanuwansa har lokacin bakinta a tunzire yake. Na yi laifi, a yi haƙuri Naina. Shi kenan? Ta da kanta tana kallonsa. Da gaske kin haƙura? Ta gyaɗa kai kawai. Ya tashi a sanye zai fice. Aboki, ta kira sunansa a sanye, ya juyo yana kallonta. Abincin fa, ya girgiza kansa. Ki bar shi kawai, am okay, ba zan iya ci ba. Ta tashi da sauri ta nufe sa. Don Allah ka yi haƙuri, na daina. Shi kenan, ka je gurin Anti Mufida, amma ka ci abinci kafin nan. Dariya yayi yana faɗin. Ba ki ɓata mu rai ba Naina, kawai ya fice mini a rai ne. Gaskiya a aboki, dole sai ka ci. Ta riƙo hannuwansa. Zo ka gani irin abincin da kake so ne fa, ya yi daɗi sosai, don Allah aboki. Don ta nuna damuwarta ne ya sanya ya je zauna ya ci abincin. Bikin Bahijja ya taso gadan-gadan, Mus'ab bai samu zuwa ba saboda exam, sai dai Naina ce ta je. Sun sha biki kala-kala, bayan bikin suka ɗunguma zuwa Abuja, a can aka darje amarci. Dawowar Naina biki ya yi daidai da gama exam ɗinsa. A nan aka buɗe sabon shafin soyayya tsakaninsu. Mus'ab ya nuna wa Naina ita wani ɓangare ce a rayuwarsa da ba zai iya rayuwa babu ita ba, kuma ba zai iya rayuwa mai nagarta ba tare da ita ba. Fushinta a kansa zai iya gurɓata rayuwarsa. Ita kanta Naina ta yarda, ta amince Mus'ab abin so ne ga kowace mace, kuma ba duk mace marar aure za ta kalle su sau ɗaya ta iya ɗauke idanunta a kansa ba. Kullum tana ɗaukar karatunta kuma tana ziyartar Baffa. Sista Hajiya da Sarayya matar Fahad. Bayan wata 4 ta soma lolayin ciki, Mus'ab ya ɗauke ta zuwa asibiti inda aka tabbatar masa da tana ɗauke da juna biyu na wata 3. Kuka ta soma sosai a nan asibitin. Gaban likitan duk suka kalle ta da mamaki. Menene Nena? Ni ba na son wannan cikin, a cire. Ba kya so fa, me yasa Nena? Ta yi shiru tana ci gaba da kuka sosai. Likitan ya soma rarrashinta da ban baki. Ta haƙura amma ta ƙi. Iya ɓacin rairan Mus'ab ya ɓaci. Wannan karan da Naina ya yi mugun fushi da ita. Oh, Nena, ƙiyayyar da kike min har ta kai daga gaba kya son jini na? Ba kya son haihuwa da ni? Me yasa Nena? Me yasa ba kya so na dan Allah? Ya faɗa kamar zai yi kuka. Ta soma girgiza kanta tana kallonsa da jajayen idanuwanta da suka soma kumbura. Allah ba haka ba ne, don Allah ka yi haƙuri, ni ciki ne ba na so. Har da ni ba kya so, tunda ba kya son jini na. Dama duk zuciyar da ta furta ki daga farko, ko ta dawo ta furta so to ƙarya ne. Kin nuna min soyayya, ashe ƙarya kike, ba so na kike ba. Me yasa Nena? Ba haka ba ne ba, wallahi tallahi ina son ka sosai. Kai ma kuma ka sani. Yau na gaya ma, don ka yarda da ni. Don Allah don Annabi ka bar ni. Ni zan cire cikin. Ta dubi likitan tana faɗin. Please doctor, help me. Ka taimaka min ka cire min. Wannan abin ni ba na so, ba na so, ba na so. Bai bari ta ƙarasa ba ya ɗauke fuskarta da mari, wanda ya matuƙar gigitar da ita. Zafin marin ya sanya ta tsananin gigicewa, ta dafe kuncinta ta yi hanyar waje, za ta fita a ruɗe, ya fisgo ta. Likitan ya taso da sauri ya riƙe sa. Don me za ka riƙe ta? Matarka ce fa, ka manta ne. Naina ta soma kuka sosai. Ka bar shi ya dake ni, in dai zai bari in cire cikin. Ni ba na so, ni ba zan haihu ba. Idanuwansa suka rine suka yi jawur saboda ɓacin rai. Ki je Naina, ki zubar da cikin.
Ki je ki yi yadda kike so tunda ba kya so na, ba kya so na, ba kya son jini na. Daga yau, na so matsanarki, na tsane ki Naina. Muddin kika zubar da wannan cikin, sai kin bar gidana. Babu ni babu ke har abada.
Ya juya ya fice da sauri, yana hawaye, jikinsa har rawa yake. Wannan wace irin rayuwa ce, wace irin jarrabawa ce ke riskarsa a kan Naina? Duk soyayyar da yake nuna mata da wahalar da ya yi a kanta, duk ba ta gani ya yi a banza? Wannan karin yana nufin idan ta zubar da cikin, zai haƙura da ita ta bar masa gidansa, santa zai illata shi. Tafiya yake a hospital corridor yana zancen zuci, sai sharar ƙwalla yake yi. Naina na bayansa da gudu ita ma take kuka. Yana ji tana kiran sunansa. Ya yi mata banza tun kafin ya isa ga motarsa. Ya cire security yana ƙarasawa ya shiga motar. Kafin ta ƙaraso tuni ya fusgi motar. A fusace ya bar asibitin. Baya son ƙara ganin ta kwata-kwata. Ta ƙaraso da gudu tana haki daidai lokacin da ya bar harabar asibiti. Ta bisa da ido har ya fice. Kafin ta sauke ajiyar zuciya tana sharar ƙwalla. Da ƙyar ta fito asibitin ta hau keke napep. Ta bi bayansa. Sanda ta isa gidan, babu shi babu alamarsa. Gabanta ya yanki ya faɗi. Haka ta ƙarasa fat ɗinta. Jikinta a sanye ta zauna a kan sofa. Ta haɗa kanta da gwiwa tana kuka sosai. Me yasa zai yi fushi da ita? Me yasa zai ƙaryata soyayyar da take masa? Saboda kawai ta ce ba ta son cikin? Ita fa ba cikin ne ba ta so ba, haihuwar ce take tsoro. Ta ga yadda mata ke kumbura idan suna da ciki, tana jin tsoro. Ta tuna sanda Surayya matar Fahad za ta haihu, kusan sau biyu ta suma, yanzu ita ma kenan sai ta suma? Ta soma share ƙwallon hankalinta a tashe. Ta tuna Baffa ya gaya mata wurin haihuwarta ne, ummansu ta rasu. Shi yasa suka shiga hannun maraici da wahalar rayuwa. Ta soma kuka sosai, gani take ita ma za ta mutu ne. Tunani take yi sosai saboda wannan cikin. Mus'ab ya fushi da ita ya watsar da ita? Ita ma tana son bebi, amma ba ta so ta mutu. Ta cire taguminta ta share ƙwalla.
Na yadda zan mutu saboda kai. Ina son ‘yata saboda kai. Ka yi haƙuri.
Ta kwanta ta ci gaba da surutunta ita kaɗai. Mus'ab dai bai dawo gidan ba sai wajen ƙarfe 10. Girkin Mufida ne shi yasa bai je fat ɗinta ba. Ya nufi nashi. Ko kaɗan bai yi tunanin zuwa inda Naina take ba, saboda yanzu ko ganinta baya sanyi. Haushi take bashi, kuma har lokacin zuciyarsa bata sauko ba. Naina na jin tsayuwar motarsa a harabar gidan. Ta sanya hijabinta ta je ta ba su haƙuri. Ita ma Mufida ta yi shirinta ta nufi turakar mijinta. Ta fito bedroom ɗinsa kenan, ɗauke da laptop ɗinsa. Ya haɗu da Naina suka haɗa ido. Ya yi saurin ɗauke kansa ya ci gaba da abin da yake yi. Fuskarsa a ɗaure, da sassarfa ta ƙaraso.
Don Allah ka yi haƙuri, yanzu ina son cikin.
Wani kallo ya matsa mata a wulaƙanci. Kallon da bai taɓa mata irinsa ba. Jin muryarsa ya hana Mufida shiga ɗakin. Ta laɓe tana jiyo su.
Rayuwarki ce, ki je ki duk yadda kike so da rayuwarki. Amma matuƙar kika zubar min da ciki.
To masu sauraro, a gafarce mu sakamakon yau mun kawo kaɗan. A nan za mu dakata a kashi na 18. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 19 domin samun ci gaban labarin. Kar dai ku manta da yin subscribing sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Hasken Zamani TV, mun gode. Sannan ku gafarce mu bisa delayin da muka samu na ɗora muku ci gaban labari. Hakan ta faru ne sakamakon waɗansu dalilai, amma kuma daga yau insha Allahu komai zai dawo daidai. Muna nan muna muku shirye-shiryen abubuwan da za su ƙayatar da ku su nishaɗantar da ku, waɗanda za su kasance muku abin alfahari a dangane da mu. Muna alfahari da ku kamar yadda kuma kuke alfahari da mu. Mun gode.